So dukkanin musulmi ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi taka tsantsan da duk abin da zai rushe masa aikinsa, musamman a cikin wannan lokaci da muke ciki, lokacin salula mai kamera, lokacin intanet. Mu yi iya ƙoƙarinmu wajen kiyaye ayyukanmu da mun kai na ibada. Yanzu aiki ya rushe, aiki ya lalace na ibada, wallahi abu ne mai sauƙi. Abu in ibada ne, Allah ake ma, ba sai ka gwada ma mutane ba. Abu in ba karantarwa ba ne, a karantar da Alkur'ani ko a karantar da sunna ko a karantar da yadda ake yin kaza a addini, ɓoye aikinka, daga kai sai Allah. Akwai ɗaya daga cikin magabata yake cewa ya yi shekara 25 yana azumin nafila, matar shi da yake aure ba ta san yana yi ba. Shekara 25. In safiya ta yi, za a haɗa mishi abincin kari, sai ya ɗauka ya sa cikin jikar shi ta wurin aiki, ya kai shagon shi. Ita ba ta ɗauka azumi yake ba, kuma bai ce mata azumi yake yi, saboda ɓoye ayyukan suna alkhairi, ba sa so a gani. Mu kuma yanzu motsin mu ɗaya da biyu salula, motsin mu ɗaya da biyu kamera, motsin mu. Abin da ke bani mamaki, hatta ɓangaren ibada, za ka gan mu wai mutum sallah zai ba da, tarawihi, tahajjudi, sallah zai ba da, mutum ya zo gabansa ya azama kan shi wai kamera. Ban ce haramun ne ba, amma wallahi irin waɗannan suna kusa su rushe aikin mutum bai sani ba. Abu ne da zai iya ɗan fara mariya. Mutum yana ba da sallah ya zo ya kawo kamera. Yanzu cikin kawo kamera cikin ba da sallah, me kake so, wani sako mutum ke so isar? Kana karatu Alkur'ani, kana ba da sallah, a ce ka samu kanka kamera kana yaɗa ma duniya, me kake so ka isar? As-su'al, mal maqsud? Ni mutum ke so ya isar? Akwai masallatin nan da su suna da kamerorinsu saboda tsaro, wasu suna yi, amma akwai waɗanda za ka ga shi da kanshi zai zo ya kafa kamerar, yana ba da sallah yana kallon kamerar ɗin. In ta ɗan gwamce ma zai ɗan gusawa ya gyara ta cikin sallah fa. Me kake so ka isar? Anya nan karantarwa ce da ake so ka isar ma mutane? Ibada ce. To za ka iske yanzu hatta ibadodinmu, karatu ma mutum fa zai yi, karatu ibada ne, neman ilimi. Yanzu mutum jami'a zai shiga, wai cikin jami'a ma sai ya ɗauko kamera ya gudu gashi cikin jami'a yana karatu. Ko mutum munakasha zai yi, takharruj da mutum zai yi, a sai wai mutum ya ɗauko hayar 'yan social media ya kawo su inda zai munakasha, wai a yaɗa mu. Wannan ibada ce ta karatu ne, ibada ce. Wai sai mutum ya yi, ya gwada ma duniya cewa ya ƙara karatu, ya samu master ko ya samu doctora ko ya samu licence, sai ya yaɗa ma duniya. Karatu ne na addini fa, ba na ce haramun ba ne ba, amma abu ne wanda ko da ka zo da kyaukyawan niyya, sannu sannu wannan abun za ka ƙawata shi cikin aikinka saboda duniya ta gani. In sallah ce kake badawa, za ka ƙara tajawidi, za ka rera ta saboda wai za ka sa cikin internet a gani, a ce masha Allah wa ya yi kira. Wallahi ka rushe aikinka. Wannan lokaci da muke ciki, aikin mutum ya lalace wallahi ƙaramin abu ne, ƙaramin abu ne kiris, ƙaramin abu ne, musamman waɗannan abubuwa yanzu da suke yawo cikin duniya. To shine ake ce ma riya, arriya'u, mutum ya yi abu dan yabo ko dan birgewa ko dan ba da haushi. Galibi ba a cika yi dan ba da haushi ba, dan yabo ake yi. Allah ka ba mu ikhlasi.